Nasiru sojoji sun kashe shi a Zaria ba tare da laihin komi ba, da ni da 'ya'yana ba mu yahe ba. Allah ka isan muna, ka ɗaukan muna fansa.
Alhamdulillahi, irin abin da ke tsakaninmu da shi babu shi. Irin abin da aka sani na 'yan uwantaka, a ce wannan dan uwa ne dan ubahi, wanda uba kuka hada da mutum za ka ga ana gaba, ana kiyayya, ana waye. To gaskiya alhamdulillah mu dai a gidanmu ba wannan. Kuma a sanin mu tun tashin mu ba mu san wani saɓani tsakanin mu da shi ba ko tsakanin mahaifiyarmu da shi ba. Zaman lafiya mun ka sani. Ƙarshe ni a ɗakin mahaifiyar shi na yawa yau tun ina ɗan ƙarami na tashi har zuwa halin da ake yanzu. Kuma gwargwado abin da nika iya mahaifiyata zan iya mata. Sannan shi kuma har Allah ya kawo wannan waƙiya ta karɓar rayuwarsa, a sanin mu da shi ba mu da saɓani da shi. Dukka a gida ne ko a daji ko a ina ne wurin neman abinci ko abin sha, ba mu da saɓani da shi. Ko a sana'a shi ta gini da yake yi ko a yi gwargwado dai muna abin da ya sawaka.
Shahid Nasiru ya kasance mutum ne mai tausayi kuma da hankuri da sadaukarwa. Kuma ya kasance mutum ne mai natsuwa da kamala.
Sannan kuma shi wannan ma Nasir, shekaru da dama da zaman mu da shi zuwa yanzu ba mu san wata matsala da wani ko bayan rasuwar shi ba wani wanda ya zo kawo sukan matsalar Nasiru a cikin shiya ko a gehe a ce ga matsala tai, ga matsala tai, ga matsala tai. Gaskiya wallahi ba dan wai yana dan uwana ba na kare shi ba, a'a wannan haka yake. Kuma idan ana ganin kamar ni na faɗa ne yana matsayin dan uwa, to a je a anguwar tamu a bincika a nan cikin ƙofar Jange nan gidan sarkin ruwa a tambaya a jiya wanda suka san tarihin Nasiru wai menene matsalar shi. Kai ƙarshe ma Nasiru yana iya sati baka gane shi ba, ko abin da ma fi sati baka gan shi ba, yana taurin nashi sha'ani.
Aƙalla Shahid Nasiru mun samu shekaru 15 tare da shi, ban taɓa samun matsala da shi ba sai dai Allah sa albarka.
Oh, daga halayyar da na sani nashi, Nasiru mutum ne mai haƙuri gaskiya. So da dama kake mashi abu ko ya azma zai rama, sai kuma ya kalli wasu abubuwa sai ya ƙyale. Sannan kuma Nasiru mutum ne wanda a anguwanmu ba mai cewa ga dai abokin faɗan shi tun tashin shi har ila yanzu. Sannan kuma baka hulɗa da shi ya zo ya taushe ma haƙi ko ma wani abu a iya nawa sani.
Shahid Nasiru ya kasance mutum ne mai yawan ibada da zikirori da kuma kwaɗayin ya samu shahada a wurin Allah Ta'ala. To, da yake shi dai mutum ne hakan ga za ka gan shi shu-shu-shu, ba irin mai hayaniya haka ba, kuma shi kusan abubuwan duniya ba su cika sha mashi kai ba hakan ga. Shi dai guri ne, ina ka hito? Zaria, ina zaka? Zaria. Saboda shi kwamanda ne na nan garin, kuma ɗan mahadiya ne, kuma ciki su ne manya hakan ga. Kusan dai mahi yawancin zaman shi Zaria ne. Don kusan ma rabin kayan shi nan rabi Zaria ne.
Abin da ya samu ka samu cewa ya shahara shine mutanen da suke da fahimta guda da su sun ta zuwa gida ana tambayar su to ya me yana labarin Nasiru, cewa to gaskiya dai ba a da labari ne cikakke saboda waɗanda aka yi an kashe wasu, wasu kuma an kama su an tai gidan yari da su. Sannu a hankali, sannu a hankali, kusan tsawon shekara ɗaya ko gab da shekara ɗin sai ga su da kansu zo sun ce an samu haƙiƙanin cewa dai Nasiru yana daga cikin wayanda aka kashe a gidan malam ko a nan makwabtan gidan malam da aka rusa. Insha Allah wannan shine abin da nake da sanin cewa ya shahara ɗin.
Ko da dai ya bar gida yana irin bayani haka shi fa zai yi shahada da sauransu. Ko da ya bar ma gidan yana ce ma yaran nashi lalle yana suna ɗan bashi tausayi hakan.
Duk wanda jininsa Allah bai halatta shi ba wani halatta shi, to Ubangiji subhanahu ta'ala a cikin aya guda ya yi narko kwara biyar. Man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda wa la'anahu wa adda azab wa adda lahu azaban alima. Duk wanda ya kashe mumini ba ni ba la, Allah ya mai alƙawari kwara biyar. Allah ya tsine mashi, ya la'ance shi, ya yi hushi da shi, kuma ya tanada mashi wuta wadda take mai raɗaɗin gaske wanda shi ɗan ya san tsarin da mata, sai kuma wanda ya tahe haɗa cikin ta zai ji abin da annan ne.
Tuno zamantakewar mu da mun kai mai kyau haka tare da shi, Kusan ma mutane suna kiran mu 'yan uwa haka na addini, zaka ji suna kiran mu, suna kallon mu kawayya da ƙauna, haka makwabta, haka ma inna tai sai ta ce tana ganin mu haka kawayya da ƙauna. To idan na tuno da irin wannan zaman da mun kai nashi mai kyau da shi, to yana ɓata mini rai sosai. Sai dai kuma in na tuno shahada yi, to sai in ji kuma sanyi cikin zuciyata.
Mu yan uwan shi ba waƙi ciki muka ga rasuwar shi ba, saboda duk abin da aka ce mutum ya yi wa fati a wurin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu a wurin mu Ahlus sunna ba matsala, saɓanin abin da wasu ba su fahimta ba. Mu mun san cewa duk abin da aka ce sha'ani ne na manzon Allah aka kashe ka don bambancin fahimta, to wannan abu ne shi kuma na daban. Domin ta fahimta duk wanda kake a zamanin ma'aiki Allah, sahabbai kansu ba wai kowa a iri guda ba, suna da saɓani tsakaninsu. Wani ya fahimci kaza, wani ya fahimci kaza, wani ya fahimci kaza. Kuma wannan fahimtar bata kawo rabuwar kawuna tsakaninsu ba, ta sa gaba da ƙiyayya da ci mutuncin juna ba. Saɓanin halin da ake yanzu, da an ci yau ga ka ahli sunna, wannan kuma ba ahli sunna ba, za ka ga saɓani ya shiga. Wannan shi kuma ɗan shi'a ne, wannan waye, za ka ga ana ta saɓani. Saɓanin mu ahli sunna na haƙiƙa wanda suke biyar ɗariƙa ta ƙadiriya ko Tijjaniya ko shadiliya ko na ƙashabandiya ko abin da ya kama da haka, to gaskiya ba mu da wannan zahin gabat ko kuma kishi a tsakaninmu da su, babu wannan. Mun san waye shi'a ta mu fahimta, musamman jagoran mu shine Amirul Wa'idi ne Sheikh Abdul Jabbar Ibn Sheikh Nasir Al-Kabari As-Sanhaji, ya muna bayani sosai. Sannan kuma gwargwaron hali abin da muka tsinta a cikin littattafai na sunna, mun san me ake ce ma shi'a, mun san kuma inda aka samu saɓani, mun san inda muka haɗe da shi'a, mun san inda muka rabu da shi'a. Don haka mu a wurin mu shi'a ba wai abu ce da za mu zo muna kyama ba ko dan shi'a muna kyamar shi ba, gaskiya ba mu da wannan. Duk da ni ba shi'a ne kai ba, amma na san me ake ce ma shi'a, kuma ban ganin dan shi'a yi gaba da shi ko in kyamate ko in waye, ba ni da wannan. Kawai ina riko da hadisin manzo sallallahu alaihi cewa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamo bayan Allah ƴan uwa waɗanda babu saɓani, kana abu ne don Allah, kana muhata Allah ya karɓa maka duka a haɗe a aljanna firdausi, shine muradin mu.
Shahid Nasiru Sa'adu, sojoji sun kashe shi ba tare da laihin komi ba. Ba mu yahe ba, Allah ya isan muna, Allah ka gaggauta ɗaukan muna fansa da gaggawa. Albarkar Sayyida Zahra alaihi salam.